Wannan kisa da zubar da jini da ake yi, muna roƙon Allah ya kai mana ƙarshen sa. Kuma duk waɗannan mutanen da ka gani tarkacen nan, APC ne, wata ADC ne, me bambanci da Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa da Tinubu? Wallahi billahi ba su da bambanci, abu ɗaya ne. Dan ban san wani bambanci ba. Abinda Buhari ya kasa yi shekara 80 ya zo gwamnatin nan, Tinubu na da shekara 80 ya zo, tsufa ya sa ya kasa facing ɗin abin da ke gabansa na 'yan Najeriya, ya kasa kai ƙarshen matsalar tsaro. Buhari ya zo gwamnatin nan shekara 80 ya kasa kai ƙarshen matsalar tsaro, ya kasa fuskantar menene Najeriya saboda menene tsawon shekaru. Haka kuma Atiku shekara 80 babu abin da zai iya yi ko ya zo gwamnatin nan, domin me? Shekarunsa sun riga sun ja, ba irin su ake buƙata yanzu a Najeriya ba. Ku yi haƙuri, ku zo ku goya ma matasa masu jini a jika. Amma yau sai ake ta ƙabilanci, addinanci, injiniya ai Kwankwaso ya kawo tallar Inyamuri, ya kawo tallar kaza kaza, ya kawo tallar Kirista, ai a arewa, ai a kudu sun ɓata mutane, sun wulaƙanta 'yan arewa. To yanzu wulakantar da 'yan arewa da ake, da zubar da jinin 'yan arewa, da zina da ake yi da matan 'yan arewa da 'ya'yanku, ana posting a social media, ana bulufin, ana turawa, yanzu an taɓa yin wannan abun a ƙasar Inyamurai? Tsakaninku da Allah, an taɓa yin wannan abun a ƙasar Ibo? Obidient, in dai da gaske kuke yi, wannan bidiyon ku kai shi miliyan 10. Kwankwasiya, inda gaske kuke, ku ɗauke shi, ku yi dueting nashi, ku yi posting nashi, ku tura shi in and out ko ina. Wa ya kawo mana tallafi ta Obi? Atiku ya kawo mana tallafi ta Obi, ya ce mana mutumin kirki ne, jajirtacce ne, a zaɓe shi. Yau kuma ya jefar da shi dan ya ce shi yana da shekara 60, a bashi ya ɗana. Kwankwaso ya ce mun yadda, mun amince, bari a kawo ka. Kuma sai a zage shi, a zagi Kwankwason, a zagi Peter Obi, a kawo kabilanci, a kawo addinanci. Ni ba NDC nake ba, amma yau ƙasar nan tamu mafita kawai muke nema, ba addinanci ko kabilanci ba. Bala'i da masifa da muka fuskanta, wallahi ko mun halin kaka, in dai kai mai son gaskiya ne a Najeriya, zaka buƙaci a canja wannan gwamnatin. Kai ko da aljani zai zo ya karɓi gwamnatin ƙasar nan, in dai zai kawo mana zaman lafiya, a daina sace mutane, a daina wulaƙanta mata, ana tozarta su, ana kashe al'umma da sace al'umma, wallahi za mu buƙace shi. Ba ma maganar Inyamuri ba, kai kowa ne, kai ko Ojukwu ne zai taso ya zo ya zama shugaban ƙasa, in za a samu zaman lafiya, falillahi alhamdu. Akan me kuke ta zagin mutum? Shi Kwankwason nan bai da alkhairi sai sharri. Alkhairan da Kwankwason ya yi a arewacin Najeriya kam a 'yan siyasan, akwai wanda ya gina 'yan siyasa, ya gina matasa, ya ɗauko 'ya'yan talakawa ya mai da su mutane kamar shi? Akwai wanda ya ɗauko 'yan siyasa, ƙananan grassroots 'yan siyasa, ya kai su matakin da suka zama rep, suka zama sanatoci kamar shi? Ya ɗauko 'ya'yan da ba kowa ba suka zama gwamna, daga ƙarshe suka yi mai butulci, amma kawai sai ku zo kuna zagin sa. Ya kamata ku faɗa ma gaskiya. Obidient ko ba Peter Obi ba, ko Ojukwu zai zo, wallahi mu ƙasar nan canji kawai muke nema. Kuma babban ministan tsaro Christopher Musa, gaskiya ka gaza, maganar gaskiya za mu gaya ma.